Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca Malama Sayyada ta ja kunnen irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, su Baffa Hotoro da ire-iren wasu da sauran dai masu yin wasu kalamai, mummunan kalamai game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Sayyada ta fusata ta ja kunnen su, ta yi musu wanke su tare da yi musu wankin babban bargo da nuna musu cewa lallai fa su bi a hankali akan irin maganganun da suke yi. Duba da har izuwa yanzu Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro ba su daina maganganu akan janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da ko a kan membarin juma'an nan da ta gabata Dr. Idris sai da ya bayani akan wai suwaye ahlul fitra, ba don komai ba dan dai ya cire ya ci gaba da yaɗa aƙidan nan tasa game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya kore su daga ahlul fitra. Baffa Hotoro ma ya fito ya ci gaba da yin wasu lacca don nuna wa duniya cewa wai masu kore masu magana akan hadisin nan wai ba wai suna ƙaryata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da sauran maganganu dai da suke yi. Wannan shi yasa muke ci gaba da kawo muku radde-radde tare da martani da malamai da al'umma suke yi a kansu, ba don komai ba don a da irin waɗannan shubuhohin da suke cusa mutane na ƙiyayyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu yanzu insha Allahu don jin yacca wannan sayyada ta ja kunnensu tare da yi musu wankin babban bargo da nuna duniya cewa abin da suke gaba ɗaya ya kauce hanya. A yi sauraro da kallo lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Kafin in ce komai zan fara da astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mu. Allah kar ka kama mu da laifin wawayenmu daga cikin mu Allah. ‘Yan uwa, abubuwan da ke ta faruwa kan cin zarafi, cin mutunci da ake ma gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya kuna neman wani abun nan kuke nema, wani tashin tashin, wani tashin hankali. Mutane ba za ku bar mu mu zauna lafiya ba fi sabilillah. Ina ruwanku da kayan gidan Allah? Ina ruwanku da kayan gidan Allah? Abun mamaki. Yau fa duk wanda aka ce nasa ya mutu, fatansa a ce yau wanansa ko shi kansa yana aljanna fa. Ko waye, babu wanda zai so a ce shi ko wani nasa yana wuta. Amma wanda aka yi duniyar dan sa, aka yi lahira dan shi, aka yi wuta dan shi, aka yi aljanna dan shi, ka ɗauki iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam ka jingina su ma wani abu fi sabilillahi, ina muka yi ma kanmu adalci? Ina muka yi ma kanmu adalci? Addini nan ma fa da muke ikirari musulunci musulunci ba ta wace ce? Ba ta uban kowa ba ce, ba ta gidansu uban kowa ba ne. Babu wanda ya zo da wata abu mai kama da addini fa daga gidansu. Annabin ne fa yayi tafiya, yayi Isra'i da Mi'raji, ya je ya haɗu da Rabbin zati, ya karɓo mana, aka kawo mana. Mu da yake ‘ya'yan butulu ne, ko in ce ‘ya'yan butulu ne ku, ku da ba ku san annabi ya faku ba. Ku fa fara ɗauko zance yi biɗi yi biɗi kuna yaban ɗaci ma'alin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ko ni ce nan ka kalle ni, kai ba wuta ba, kalma mara daɗi ka jingina min da mahaifana, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Zan ci mutuncin ka ruwa ruwa ne saboda mahaifana ne, kowa san darajar mahaifinsa. Annabin da ake nema kowace irin alfarma saboda shi, wallahi babu irin alfarmar da mutum zai nema saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai yi masa ba. Sai gidan annabi ne Allah ba zai iya wannan alfarmar ba. Allah fa shi ya halicci annabinsa. Sai da ya tsaya tsaf, ya tsara abinsa tsaf, ya yi sa daidai a yanda yake so. To a hakan Allah yake son Mahaifansa sun haife shi, sun yi wafati kafin ya karɓi annabta. Allah ya ɗauki ransa. A haka Allah ya ga dama ya yi abinsa. Sai yaya? Shikenan duk an yi haka sai ku fara yi biɗi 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 iyalan gidan annabi kaza. Wallahi ku kiyaye kanku, ku kiyaye kayan Allah. Annabi kayan Allah ne. Iyayen gidan annabi kayan Allah ne. Iyayen gidan annabi kayan Allah ne. Ba ruwanka shiga hurumin da ba naka ba. Tsabar san da Allah yake wa Muhammadin Rasulullahi fa sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa la ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka idan ka sa Allah dole ka sa Muhammad a ciki fa. A shahadar ka shiga musuluncin ka, idan babu Allah babu Muhammad abin nan bai yi. A mutuwar ka in ba Allah babu Muhammad fa baya tafiya. To ina ruwanmu da shiga hurumin gidan Allah da ma'aikin Allah? Ka jingina iya wa iyazu billahi, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah ya tsine ma duk wanda ya kuma wanda ma ya jinginta iyayen annabi da wani abu makamancin haka, ba ma wannan abun ba, saboda bai ko da daɗin faɗa, bai ko da daɗin maimaitawa. Allah kar ka kama mu da laifinsu, Allah ka hukunta su da laifinsu, kar ka kama mu da laifinsu Allah. Mu muna son ahalin gidan manzo Allah, muna son gidan annabi da iyayensa da ƴaƴansa, duk wani abin da ya rayu a ƙarƙashin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah muna son. Kuma mun yi tawassuli sai da Aminatu, mun yi tawassuli sai da Abdullah, suna iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah yake so yayi abinsa kuma a hakan yayi. Kai baka isa ba, kai na kuma faɗa, kai baka isa ka ce ga yanda Allah zai hukuncinsa ba. Kai ba assistant bane, baka da wani post a fadar Allah. To me naka? Me naka na shiga hurumin da ba naka ba? Ana zaune lafiya ku dinga ɗauko ma mutane rigima. Annabin kayan wasan ku ne, ko ku a'a ahalin gidan annabi kayan wasan ku ne? Fi sabilillah, nan ƴaƴan jikokin jikokinsa ma mutum yayi ba daidai, ya faɗi wani abu da ba shi ba, annabi ya ce ni yayi wa jikokinsa fa sharifai, balle iyayensa, balle iyayen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah na iya yin kowace irin alfarma saboda manzo Allah, amma akan iyayen annabi ne Allah ba zai iya alfarma ba. Ina ruwanku? Kawai ana zaune lafiya ku dinga ɗauko ma mutane rigima. Ina kuke karatun ku? Ina kuke ɗauko waɗannan abubuwa? Mutum ya kafa kyamara a gabansa yana zaune wai kan mumbari ya ce wai yana karatu. Wani irin karatu ne wannan? Don kar mutane su zauna lafiya? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai waɗannan tsinannun ‘ya'ya ne. Wallahi tsinannun ‘ya'ya ne ku wallahi. Ba ku san mutuncin kanku ba wallahi. Tsabar neman fitina da jaraba? To za mu gani. Wallahi ku guji mutuwanku. Wallahi ku guji mutuwanku. Tun anan Allah yake ma mutum hisabi kafin ya tafi can lafira. Wallahi wallahi. Wannan irin masifa ce. To waɗanda ke son shiga addinin ma kun zauna kuna faɗin wannan abubuwan kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, ya za wanda ba addinin yake bai ji sha'awar shiga addinin? Sai ce ai annabin su ma ba su bar shi ba. Ku ko nauyi ba abin bai muku a bakin ku, ko nauyi bai muku a bakin ku, ku fito wa kowa ya faɗi ya saki bakin sa yana faɗin zance anyhow akan janibin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kun rena kanku, don wannan ba reni ko rena kanku kuka yi. Rena kanku kuka yi. Allah ya mana maganin ku tun a nan duniya, mun roƙi Allah. Allah kai mana maganin waɗannan jarababbun ƴaƴan tun a duniya. Wallahi kuma mu je lahira mu sha kallo don mu ga yadda mutum zai walakanta. Muddin ka taɓa mutuncin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya alƙawari bai taɓa barinka. Kuma in kun ce wasa ne ku ci gaba. Ku gani idan taɓa iyayen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haifar muku da ɗa mai ido. Ku ci gaba. Wallahi ba za mu hana kowa ba. Duk ɗan da ya ga zai yi wallahi ya yi. Allah astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah Allah. Kakka kama mu da laifin waɗannan wawu. In iska gida komai da ba ku san me kuke yi ba. Sakarkarun banza. Ku zauna ku kafa kyamara wa ku yi ta magana wai a ce ma dole sai an san ka. Idan za a yi ma mutum sani kana son kai trending a duniya, babu abin da aka amfani da shi, duk abin da ya fito bakin ku a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku ta faɗin shi. A'a. Haba da Allah. Ku dinga yi ma kanku adalci mana. Ni abin mamaki yake bani. Yanzu fa mutum ka mutu kana so ka mutu da ka yi shahada.
Shahadan wa? Ka mutu ka ce za ka je aljanna, aljannan wa? Addinin ne ta ɗansu ne, duniyar ta ɗansu ne, lahiran ta ɗansu ne, aljannan ta ɗansu ne. Ina za ka malam? Ka gama tsitsige iyalan gidansa kuma ka ce za ka ina? Ai malam, biɗi wata a duniya, ka biɗi wata lahiran, ka kuma biɗi wata aljannan, amma ba ta Muhammadu ba. Duk ɗan da ke kishin iyayensa aka aibanta mai iyaye, wallahi dole ransa ya ɓaci. To balle annabin da Allah bai yi irinsa ba, ka taɓa shi ka ce ka zauna lafiya. Anya ko kun san me ake ce ma kayan gidan Allah kuwa? Kul, kul, kul da kayan gidan Allah. Kul, an ce duk wasan da za ka yi, ka yi wasa, amma ban da kayan gidan Allah. Wallahi ku kiyaye Allah, ku kiyaye kayan Allah. Amma in kun ji kenan fa, in kunni ya ji, to gangan jiki ya tsira. Amma in kun ce ba ku ji, to mu zuba zuwa. Shege ka fasa. Mu mun yi tawassali da Sayyida Aminatu, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma yin tawassali da Sayyidi Abdullah, mahaifin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana saboda su. Mun roƙa duk abin da Allah zai mana ba don saboda su ba, ba masu. Allah ya mana saboda su. Allah ya tsine ma wanda ya sake fitowa ya yi ɓatanci ga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine masa albarka. Munafukan banza, munafukan wofi. Very stupid people, wallahi, very stupid people. Ga kunan bunch of nonsense, idiot. Abun ma zata kai ji wallahi, ka rasa ina tunanin mutane yake, ina tunanin ku yake, ina kuke kai wasu abubuwan ku. Ba dan Allah da manzan Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah, astaghfirullah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, malama kuma sayyada kenan aka saurara yayin da ita ma ta fito ta fusata ta ja kunnen su Dr. Idris Baffa Hotoro da sauran ire-iren masu mummunar wannan aƙida game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacca sayyada ta yi musu wankin babban bargo, ta ja kunnen su da su shiga taitayinsu, su tuba, su daina irin wa'annan maganganun game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ba haka ba, wallahi aljanna suka mutu akan wannan mummunar aƙida, to wallahi tallahi ba aljanna, ba su isa su shiga aljanna ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama aljannan nan kayansa ne. Ba zai yiwu ka je kana kai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wuta kuma kai tunanin cewa Allah zai kai ka aljanna ba. Wannan mummunar aƙida ce kamar yacce muka ji duk maganganun sayyada yake nunawa. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, kuma Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, kuma Allah Ubangiji ya tsare mu da zamiya. Allah ya tsare mu da zamiya, amin. Allah ya bar mu da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana ganin girma da kima da darajarsu da soyayyarsu a zuciyarmu, kuma ya ƙara mana ganin girma da kima da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.